Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da kasancewa da mu ta cikin sabon shirin Harshe Na, inda yake zuwa muku daga tashar Hausa Top TV, inda za mu dinga karanto muku shahararren littattafan shahararren marubuta, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilamantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Wace ce Khadija, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a jiya mun tsaya ne a inda muka ji an kai Nur kotu da nufin wai matar shi Khadija ta kai ƙarar shi, inda daga jin haka bai yi musu ba, ya bi bayan 'yan sanda da suka zo kama shi. Bayan haka sai kwatsam muka ji Nur a kotu yana ta amsa laifuffukan da ba haka ba ne. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Alƙalin da ke gudanar da shari'ar ne ya kalle ta cikin mamaki, sannan ya ce da ita,
Wace ce ke?
Ni ce Khadija. Ta ba shi amsa lokacin da ta ƙaraso inda nake, ta tsuguna a gabana tana kuka ta ce, Ka yafe min Nur, na zo nan gun ba tare da neman izinin ka ba, sannan kuma na ƙaryata ka a cikin jama'a. Abin da ban taɓa yi ba a rayuwata kenan. Don Allah ka yafe mini. Ne hanzarin ɗago kaina na kalli Khadija, na ga yadda take ta kuka kamar ranta zai fita. Nan da nan hankalina ya tashi, na ce da ita,
Na yafe miki Khadija. Allah ya shi miki albarka duniya da lahira. Amma ki daina kukan da kike, kin san ba na jure ganin zubar hawayenki.
Khadija tana shirin yin magana, alƙalin ya tsayar da ita sannan ya umarce ta da ta shiga ɗaya wajen da aka tanada don wanda ya kawo ƙara. Cikin sauri Khadija ta ɗaga kai ta kalle shi sannan ta ce, Ka gafarce ni, amma ba zan iya tsayuwa a matsayin wacce take tuhumar mijinta da wani laifi ba, alhalin mijina bai taɓa saɓa min ba. Amsar da Khadija ta bayar ce ta ba ilahirin al'ummar da ke cikin kotun mamaki. Sai alƙalin ya yi hanzarin cewa,
Kina nufin ki ce ba da izinin ki aka kawo Nura wannan kotun ba, kuma lafiyar ki kalau? Domin ƴan uwanki cewa suka yi Nura ya yi miki dukan tsiya, kina can a asibiti a kwance.
Khadija ta goge hawayen fuskarta sannan ta ce, Ba da sani na aka kawo Nur wannan kotun ba, kuma tun da nake a rayuwata, Nur bai taɓa min ko kallon banza ba, ballantana ya sa hannu ya taɓa min jiki, wai da niyyar duka na. Sai alƙali ya ce,
Laifuffukan da muka tuhume shi da su duk ya amsa mana da cewa tabbas haka ne, bai musa ko ɗaya daga ciki ba. Kina nufin ki ce tsoro ya ji ya amsa cewar ya yi laifin ko me?
Sai Khadija ta yi saurin cewa, Ba tsoro ya ji ba.
To me yasa Nura ya kasa musanta laifuffukan?
Sai Khadija ta yi saurin bashi amsa da cewa, Nur ya kasa musanta laifuffukan ne, saboda duk tambayar da lauyan zai yi mai yana cewa Khadija tana tuhumar ka, shi kuma in har za a ce ina tuhumarsa ba zai iya musantawa ba, don baya iya jayayya da abin da aka ce ni na ce. Ɗaya bayan ɗaya Khadija ta fayyace wa alƙalin duk abin da yake faruwa, tun daga wasiyar babanta da ya bayar akan aura mata Nura har zuwa irin furucin da mahaifiyarta ta yi na cewar ba za ta kuma barin Nura ya samu zaman lafiya ba. Gaba ɗaya mutanen da ke cikin kotun suka yi shiru cikin mamaki suna sauraron jawabin da Khadija take yi wa alƙali. Cikin takaici alƙalin ya girgiza kai sannan ya ba da umarnin a kama 'yan uwan Khadija da suka kawo ƙarar. Daman tun shigowa ta na lura da su gaba ɗaya ƙannen mahaifiyar Khadija ne su huɗu suka zo a matsayinsu na wakilan Khadija. An kama su ana ƙoƙarin sa musu ankwane, na miƙe tsaye daga cikin inda aka sa ni sannan na kalli alƙalin na ce,
Na yafe musu, ba na son a tozarta ɗaya daga cikinsu.
A ta dalilina. Sai alƙali ya saurin katse shi da cewa,
Nura, kai kuwa wani irin mutum ne, kana ganin yadda suka kawo ka ba tare da kayi musu komai ba, suka tozarta ka a cikin ɗimbin jama'a, amma duk da haka kai kake roƙa musu afuwa.
Sai ne saurin cewa,
Na ƙyale su ne saboda abubuwa guda uku. Da farko dai saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan mutum ya ma sharri to ka saka masa da alkhairi. Na biyu shine na yi duba ne da irin darajojin da Ubangiji ya yi musu, ya halicce su a cikin jinsin mutane, sannan ya yi musu ni'ima da addinin Musulunci wanda shine mafificin addini. Na uku shine na yi duba da irin matsayin da suke da shi a gun Khadija a matsayinsa na ƙannan mahaifiyarta. Waɗannan su ne dalilin da suka sa na ƙyale su.
Alƙali ya yi murmushi sannan ya ce,
Shi kenan, za mu sassauta musu duba da yafe musu ɗin da kai, amma in kai ka yafe musu, to kotu ba za ta yafe musu ba, domin wannan kotu ce mai adalci.
A nan dai alƙalin ya yanke musu tara suka biya, sannan ya sallame mu muka tafi. Haka muka fito daga cikin kotun, Khadija na riƙe da ni har a lokacin ban daina kuka ba. Khadija ta yi saurin tsayar da ni sannan ta tsaya a gabana ta ƙura min ido na ɗan wani lokaci sannan ta ce da ni, Nur, ina son yanzu ka tuno da wata baiwa da ni'ima da Ubangiji ya yi ma wacce ba kowane ɗa namiji ya yi wa ita ba. Sannan ka gode wa Allah game da wannan ni'ima da ya yi ma, ka daina wannan kukan da kake. Na shiru na ƙura mata ido ina tunanin wace baiwa Ubangiji ya yi min. Tabbas in bar da Allah ya so ni da rahama, da a lokacin na kasance cikin bayin da Ubangiji yake musu ni'ima a yayin da ya jarrabe su da wani abin sai su manta da wannan ni'imar. Wani sanyi na ji a cikin zuciyata, nan take na mance da duk wani kunci da baƙin ciki da nake ciki. Na kalli Khadija na ce da ita,
Tabbas Khadija, a koda yaushe ina miƙa godiyata a gun Ubangijina da ya min baiwa da ni'ima da kike a matsayin matata, abokiyar rayuwata. Kin taimake ni a lokacin da nake tsaka da neman taimako. Kin gaskata ni a lokacin da ni kaina ban gaskata kaina ba. Kin bani dukiyarki a lokacin da nake tsakiyar talauci. Sannan kika ban sanki a lokacin da na rasa mai sona. Wannan ita ce baiwar da ni'imar da Ubangiji ya min, kuma a koda yaushe na tuno nan take nake godiya a gare shi. Buwa ya gagara misali, mai rahama mai jin ƙai.
Khadija ta yi murmushi yayin da hawaye suka biyo bayan murmushin nata, sannan ta ce da ni, da ni na yi zaton ka tuno da baiwar da Allah ya ma da ya baka rai da lafiya, ashe ni har kana tuno da ni a cikin jerin ni'imomin da Allah ya ma Nur. Na gode, Allah ya saka ma da alkhairi. Amin, na amsa mata sannan na kama hannunta muka fita daga cikin kotun. Sai da muka fito waje ne na tuna ban taho da ko sisi ba. Ita ma Khadija haka ma ta taho, don haka duk nisan wajen da muke a ƙafa muka koma gida. Muna tafiya na ga alamar Khadija ta gaji, sai in zaunar da ita ta huta sannan mu ci gaba da tafiya. Ba don idan mutane ba, ba abin da zai hana na ɗauki Khadija ko na goya ta, don a lokacin na fahimci ta gaji sosai. Sai da muka shafe sama da awa 3 sannan muka je gida. Muna shiga cikin gida gabana ya faɗi ras. Lokacin da na kalli inda babbar bishiyar lemon tsamin da ke shuke a tsakiyar gidan take.
Ku je ku binne wannan akwatin inda za ku iya tonawa.
Maganar mahaifiyata ce ta faɗo min lokacin da na ƙurawa bishiyar ido ina tuna shekaru 19 da suka shuɗe, lokacin da mamata ta bani wani ƙaramin akwati ta ce mu je mu binne ni da Khadija. Tun ranar da muka binne akwatin ban kuma tona shi ba sai yau. Cikin sauri na saki hannun Khadija da tuni ta sami waje ɗaya ta zauna tana huce gajiyar tafiyar da muka yi. Dogon ƙarfe na ɗauko wanda zai taimaka min wajen haƙa wajen, sannan na ƙarasa gindin bishiyar na tsuguna na fara haƙa gefenta inda nake zaton a gun muka binne akwatin. Khadija ta zo gun da nake haƙar ta tsuguna a gabana kamar tana tuno wani abu, amma na lura ta kasa tuno komai game da haƙar da nake. Don haka ta ƙura min ido tana son ta ga me zan yi. Na daɗe ina haƙa sai da na yi rami mai zurfi sannan na kai inda akwatin yake Na ajiye ƙarfen hannuna, sannan na sa hannu a cikin dogon ramin, na ɗauko akwatin da na ƙura mai ido na ɗan wani lokaci, sannan na kalli Khadija na ce da ita.
Khadija, kin tuna lokacin da mama ta bamu akwatin nan ta ce mu je mu binne inda za mu iya tonawa?
Khadija ta yi murmushi, fararen haƙoranta suka bayyana tare da dimple ɗinta. Sannan ta ce da ni, na tuno Nur. Sannan ta dafa bishiyar lemon tsamin ta ce, lallai shekara kwana, kaga yadda ƙaramar bishiyar nan ta zama ƙatuwa. Na kalli Khadija na yi murmushi sannan na ce,
Ke ma kalli yadda kika zama ƙatuwa, don lokacin da muka binne wannan akwatin baki fi kamu biyu ba.
Khadija ta yi dariya a lokacin da ke ƙoƙarin buɗe murfin akwatin. Ina buɗewa wani haske mai kashe ido ya gauraye wajen da muke tsugune. Da gudu Khadija ta tashi ta koma bayana ta ɓuya, ni kuma na yi sauri na ajiye akwatin a ƙasa. Kaɗan kaɗan hasken ya washe, amma duk da haka abin da ke cikin akwatin bai daina ɗaukar ido ba. Na sa hannu na ɗauki ɗaya daga cikin abubuwan, duk da ban taɓa ganin shi da ido da ido ba, amma na san ko menene domin ina gani a fina-finai ko kuma a tashoshi irin masu harkar albarkatun da ke cikin ƙasa.
Diamond.
Na ambaci sunan shi lokacin da nake miƙa wa Khadija. Ta yi sauri ta ja da baya, alamar har a lokacin bata daina tsoron shi ba. Na yi dariya na ce mata,
Khadija, wannan fa diamond ne.
Ta girgiza kai cikin tsoro sannan ta ce, na gani, amma mayar da shi ka binne Nur. Na mai da shi cikin akwatin sannan na rufe. Na ɗauki akwatin a hannuna na hagu, na sa hannuna na dama, na ɗago Khadija muka miƙe tsaye. Na ƙura mata ido na ɗan wani lokaci sannan na ce da ita,
Khadija, za ki bi ni?
Cikin murmushi Khadija ta gyaɗa min kai sannan ta ce, duk inda ka sa ƙafarka ni ma zan sa tawa Nur. Daidai da minti ɗaya bana son rabuwa da kai, don haka duk inda za ka ni ma dole ne in bi ka. Na kama hannun Khadija muka shiga gidan sannan na taimaka mata muka haɗa kayanmu a cikin babbar jaka da za mu tafi da ita. Mun gama haɗa kayan ne na tuno da abin da mahaifiyata ta faɗa min game da dangina.
Danginka ba sa son kowa ya zauna a cikinsu in ba jininsu ba. Wannan dalili ne yasa suka kori mahaifinka daga cikinsu don ya aure ni.
Na girgiza kai cikin takaici don na san ko na koma cikinsu ma dawo da ni za su yi, don na san fa abin da zai raba ni da Khadija sai mutuwa. Mutuwar ma inda tana ba da zaɓi to zan ce ta ɗauke mu ni da Khadija. Na girgiza ƙaramin akwatin diamond ɗin da ke hannuna sannan na tuno da cewa mamata ta ce wannan akwatin shi kaɗai zan nuna wa dangina su yadda ni jininsu ne, sannan kuma idan na sayar da shi zan kasance cikin jerin masu kuɗin jihar Kano. Jikina a sanyaye na kalli Khadija wacce sai aikin haɗa kaya take sannan na ce da ita,
Khadija, ki daina haɗa kayan nan, ki bari na je na dawo.
Cikin sauri ta daina haɗa kayan sannan ta zo gabana ta tsaya ta ce da ni, Nur, ina za ka? Karfa ka manta da abin da mama ta ce, in har ka rabu da akwatin nan duk danginka ba za su taɓa yadda da kai jininsu ba ne. Na ƙaƙalo wani murmushin ƙarfin hali na yi mata sannan na ce da ita,
Kar ki manta ke ma da abin da mama ta ce game da mutanen gidan ɗan doki, ba sa bari ɗan gidan ya auri wata bare, wanda hakan ce ta sa suka kori mahaifina daga cikinsu don ya auri mahaifiyata. Kin ga kuwa ko da sun yarda ni jininsu ne, ba za su yarda na zauna tare da su ba tun da na aure ki. Don haka ina ganin bayyana kaina ma a gare su wani ɓata lokaci ne, gwanda ma na bar su tun da dama ba su san da ni ba.
Wasu fararen hawaye ne na ga sun fara zarya akan fuskar Khadija. Ta kama hannuna ta ɗora akan ƙirjinta sannan ta ce da ni, Nur, tabbas zuciyata ba ta taɓa daɗi irin na yau ba, amma ba yadda za a yi, dole ta zaɓi jin daɗi ga wanda take so kuma take ƙauna. Ka haƙura da ni Nur, ka koma gun danginka. Ni zan haƙura da jin daɗin rayuwata don ganin na samu farin cikinka. Kamar wani ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 2, haka na tsugunna a gaban Khadija ina kuka, ita ma ta tsugunna cikin kuka tana bani haƙuri. Amma na ƙi yin shiru saboda irin zafi da na ji zuciyata tana min. Duk da na san abin da Khadija ta faɗa ba zai taɓa yiwuwa ba, Amma sai na ji zuciyata ta karaya, ba abin da zan yi, na ji ɗan sanyi da ya wuce na kuka. Ganin numfashin Khadija ya fara ɗaukewa saboda kukan da take yi ne ya sa na jifa da akwatin diamond ɗin, sannan na janyo ta jikina na rungume ta ina ba ta haƙuri akan ta yi shiru. Da ƙyar na shawo kanta ta yi shiru, sannan na fara yi mata magana da cewa,
Ki yi haƙuri Khadija, ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Zama da ke zai fi min zama a gidan ɗan doki sau 1000.
Sai da na samu na shawo kan Khadija da daɗaɗɗen kalamaina, na ga ta nutsu sosai, sannan na ɗauki akwatin diamond ɗin na ce mata ina zuwa. Sannan na fita na tafi kasuwa don na sayar. Amma me zai faru? Duk wanda na kaiwa yana buɗewa ya ga diamond sai ya ce min shi ma ko kuɗin ɗaya daga cikin diamond ɗin da ke cikin akwatin ba shi da shi, kuma aƙalla diamond ɗin da ke ciki ya kai 100. Haka na dinga bi shago-shago amma na rasa mai siya. A ƙarshe wani ya ban shawara akan na kai banki don su kaɗai ne za su iya siya kuma su bani kuɗina. Ban ɓata lokaci ba na kama hanyar zuwa banki. Cikin fara'a da iya kula da buƙatun al'umma, manajan bankin ya karɓi diamond ɗin suka gwada shi, sannan aka yi mai kuɗi. Ana shirin bani, na ce a cire kuɗin guda uku daga ciki don ina son na bayar a yau Khadija sarƙa da ɗan kunne da shi. Nan take ya ƙirga guda uku a ciki ya sa a cikin wani ƙaramin akwati, sannan ya miƙo min. Sannan ya ban shawara akan na buɗe account a bankin saboda yawan kuɗin ba yadda za a yi na iya tahowa da su gaba ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba na sa aka buɗe account guda biyu, ɗaya da sunana, ɗaya kuma da sunan Khadija, sannan aka raba kuɗin biyu aka sa a cikin kowane account. Na yau manajan sallama na karɓi kuɗin da zan iya amfani da su a lokacin da na koma gida gun Khadija. Ina shiga gida na tarar da ƙannan babar Khadija waɗanda suka kai ni ƙara kotu suna zaune suna jira na. Na tsuguna cikin ladabi na gaida su saboda ba wanda bai girme ni ba a cikinsu. Da alamun jin kunya a tare da su suka amsa, sannan babban cikinsu ya fara yin magana da cewa,
Nura, na san ƙila za ka iya yin mamakin ganinmu a gidanka, amma ba abin mamaki ba ne in kai la'akari da irin halaccin da kai mana a lokacin da muke ƙoƙarin tozarta rayuwarka a tsakiyar jama'a, amma ka rufa mana asiri lokacin da namu asirin ya tonu.
Ya shiru yana gyaran murya saboda sarƙewa da maganarsa ta fara yi, sannan ya ci gaba da cewa,
Mun zo ne neman gafararka akan abubuwan da muka yi ma, don Allah ka yafe mana kafin Ubangiji ya karɓi ran ɗaya daga cikinmu.
Cikin jin kunya na ce,
Wallahi Abba ba komai, wallahi ba komai kawu, na yafe muku duniya da lahira.
Suka yi min godiya a tare, sannan ya miƙo min wata takarda da ke hannunsa. Na sa hannu na karɓa, na duba na ga cek ne na naira miliyan 20 ya bani. Duk sai na ji kunya ta kama ni lokacin da na ga waini ake ba kyautar kuɗi, domin a lokacin in za su haɗa dukiyoyinsu gaba ɗaya ba za su kai rabin abin da na mallaka ba. Cikin murmushi na ce,
Ka bar shi kawai kawu Ibrahim, na gode ma, amma ba na buƙatar komai daga gunku.
Ya kalle ni cikin mamaki sannan ya ce da ni,
In ma sun ma kaɗan, zan daɗa maka Nura.
Sai na ƙara yin wata murmushi a karo na biyu na ce da shi,
Ba kaɗan suka yi ba Abba, amma ka bar kuɗinka za su yi min amfani, don ina ganin yanzu in ka ban kuɗin nan kamar ka daɗa mai ƙarfi ƙarfi ne.
Ya kalle ni cikin rashin fahimta domin iya sanin shi ba ni da komai. Sai ya ce da ni,
Ko dai yanzu ba ka haƙura ba ne?
Amsa na bashi da cewa,
Wallahi na haƙura, kuɗin ne dai kawai ba na so, gwanda ka bar kayanka.
Har zai yi magana sai kuma ya fasa. Suka yi mana sallama ni da Khadija muka taso muka raka su har bakin gate. Sai da suka tafi sannan muka koma cikin gida. Muna shiga cikin gida na zaunar da Khadija ne mata bayani akan yanda ne da diamond ɗin. Sannan kuma na sanar da ita burina na buɗe kamfanin samar da ruwa kamar yadda mahaifinta ya niyyar buɗe min. Allah bai ba shi iko ba. Washe garin ranar da na je gun filin da Abba ya nuna min cewar a gun za a gina kamfani na, na nemi dillalin filin Suka yi mai kuɗi na biya, sannan na fara neman abokan karatuna wanda muka yi karatu tare da su, suka zo suka taimaka min wajen gina kamfanin. Ban sha wahala ba wajen samun goyon bayansu. Suka zo kowanne daga cikinmu ya riƙe fannin da ya fi ƙwarewa a ɓangare da dama, kamar su ɓangaren kayayyakin injina da kuma ɓangaren iya harkokin kasuwanci, tafiyar da al'amuran samar da ruwa da dai sauransu. Bayan an gama kammala ginin kamfanin ne na sa mai suna Khadija Water Suppliers. Cikin 'yan watanni da fara aikin kamfanin ya karɓi a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan saboda ƙwarewar aikin da kuma sanin makamar aiki na ma'aikatar kamfanin. A gaskiya abokaina na Kaduna Polytechnic sun bani gudunmawa 100% wajen ganin ci gaban kamfanina. Don a duk lokacin da na tura wani daga cikinsu don gudanar da wani aiki, ba shi da burin da ya wuce ya ga ya aiki wanda zai fito da martabar kamfanina kuma ya ɗaukaka kamfanin Khadija Water Suppliers. Cikin wata 5 arzikina ya kuma bunƙasa, ya zamanto na mallaki dukiyar da ko ni kaina ban san iyakarta ba. A lokacin ne na sa aka rushe gidan ummata aka haɗe da nawa, ya zama gidan ya zama kamar wani part ne a cikin gidana. Sannan na sa aka yi mata ginin zamani, na saka mata kaya na more rayuwa, sannan na ɗauko mata ma'aikata tun daga masu yi mata wanki, shara, wanke-wanke, kai har ma da mai taya ta hira. Sai da na ɗauko mata, kuma duk bayan sati 2 nake biyan su don ban yarda da albashin ƙarshen wata ba. Ɓangaren da nake ni da Khadija nan ma na sa aka canza masa fasali, duk da ba abin da ya yi, amma na lura ya ɗan tsufa saboda daɗewa da ya yi. Sannan na canza kayan cikin gidan wanda na sa aka yi min odar su daga Saudiya, tun daga kayan ɗaki da na kicin da palo. Duk sababbi ne, ga su kuma set iri ɗaya da na gidan ummata. Da ƙyar na shawo kan Khadija ta yadda na ɗauko mata masu aiki don cewa ta yi ita za ta dinga yin komai da kanta. Ni kuma na dage akan sai na kawo masu aiki don ba zan jura ganin ta kullum a cikin aiki ba, alhalin kuma ina da halin da zan iya biyan kuɗi ana mana. Ta amince ne, amma ba ta son mi dafa abinci don ba za ta zauna tana ganin wata ta dinga ciyar da ni ba. Na yi mata murmushi sannan na ce,
Ni ma kin san ba zan iya cin abincin kowace mace ba in ba naki ba, Khadija.
Ta girgiza kai cikin jin daɗin abin da na faɗa sannan ta ce, Ba komai Nur, ni ma a koda yaushe ba ni da buri da ya wuce na ga na ciyar da kai da hannuna. Haka rayuwarmu ta kasance cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Ba abin da muka nema muka rasa sai soyayyar mahaifiyar Khadija, wacce har a lokacin in na je gaida ita bata daina hararata ba tare da harba min magana, duk kuwa da cewa a lokacin ina da dukiya, don inda za a haɗa duk abin da Tajuddin S. Muhammad mijin Aisha da abin da Usman Solo mijin Rukayya suka mallaka ba za su kai rabin abin da nake da shi ba. Wata rana ina zaune a falo ni da Khadija muna hira, na ji kan wayar tarho da ke ajiye a gefen kujera ya fara ringin, alamun wani daga cikin ma'aikatan gidan yana son magana da ni. Na sa hannu na ɗauka, bayan na amsa mai sallamar da ya yi min ne na fahimci mai gadin gidana ne yake magana.
Wani ne ya zo yana son ganin ka.
Mai gadin ya ce min cikin ladabi bayan mun gama gaisawa.
To ka bashi waje ya zauna, gani nan zuwa.
Na bashi amsa, sannan mayar da kan wayar na ajiye a mazauninsa. Na kalli Khadija cikin gamsuwa da daddaɗan labarin da take bani na ce da ita.
Ana son magana da ni a waje, matata ina neman izini don amsa kiran baƙona.
Khadija ta yi min murmushi sannan ta ce da ni, Ba komai Nur, ka je amma fa kar ka daɗe saboda zan iya manta labarin. Sai na ce da ita,
To ki samu biro ki rubuta inda muka tsaya, don in kin manta ba zan yarda ba.
Na kama hancinta na ɗan ja a hankali don nuna mata mahimmancin labarin da take bani sannan na fita, na bar Khadija a zaune tana min dariya.
Cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku shahararren littafin nan mai suna Wace ce Khadija, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su turo da tambayoyinsu ta hanyar comment ko ajiye saƙon karta kwana a wannan shafi mai suna Hausa Top TV. Ni naku a kullum, Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa bis salam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.